Umar ɗan Khattab rayuwarsa ta ƙare a shekara ta 23. Wani bafarishi, wato majusi, mai suna Lu'lu'a atal Majusi. Subhanallah, wannan lokaci lokaci ne mai matuƙar wato ɗaɗa zuciya. Wannan bafarishi, wato majusi, ba majusi ko in ce majusi, wanda ake kiransa da suna Abu Lu'lu'a, shi ne ya soke Sayyidina Umar ɗan Khattab, ya soke shi da wuƙa yayin da yake tsaka da sallar asuba.
أقيموا صفوفكم يرحمكم الله.
Bayan ya karanta suratul Fatiha. Ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a wannan lokaci
الله أكبر.
Umar bin Khattab, bayan wannan ba majusi ya soke shi da wuƙa, Umar bin Khattab, sahabbai suka yo kansa, suka tallafo shi, ya faɗi ƙasa, suka roƙo shi. Umar ɗan Khattab mutum ne mai taurin rai, bai cika a wannan lokaci ba. Ya kasance bayan an kwantar da shi a gida, yana kan gaɓar mutuwa, yake yi wa sahabbai wasiya kan wanda zai iya zama khalifa. Ɗan Khattab domin ya sare da duniya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya jikkata sosai. Yadda ruwaya ta zo, Umar ɗan Khattab ya rasu a Dhulhijja, 28 ga watan Dhulhijja, wato hijira tana 23 kenan. An binne shi a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar dai Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Martabarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan da akwai annabi bayan ni, to da Umar ne. Kuma ya ce, shedan yana gudu daga hanyar da Umar ya biyo. Shedan yana gudu da hanyar da Umar ya bi, yaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk inda ƙarya take da sharri da makirci, to sun saba layi da Umar dan Khattab, saboda duk shedan ya hada da wayannan abubuwa. Lallai Umar dan Khattab jarumi ne, mai adalci, mai tsoron Allah. Rayuwarsa ta kasance wato darasi ga shugabanni da al'umma har zuwa yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da kyawawan ayyuka irin waɗanda suka aikata. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.